Babu ilmummuka sosai na boko ko na Arabi, amma uwaye da kakanni suna aiki da abin da suke ji ga malumansu da kuma abin da suka sani da wanda suka gada da wanda suka gani a al'adunsu. Wani abun ko da babu aya da hadisi, amma a hankali kai ma da kanka zaka san cewa ya dace ko bai dace ba. To sun yi amfani da wancan lokaci suka tarbiyyantar da al'umma, sai aka samu mutane na gari a wancan zamanin. Amma yanzu sai uwaye ga karatun, ga komi, ga bokon, ga Arabi, amma sai aka samu aka hinjire, kowa zan abin da yake so yake yi, aka yi watsi da bokon, aka yi watsi da arabin, wanda galibin mutane ba karatun da suke yi ba ne suke aikata. A za a zo a yi boko mazurhi, amma sai ka isko bokon ta gabas shi ya yamma, bai ma ɗabbaka abin da bokon take nuhi. Haka yan Arabiya ce, wani zai zurhin karatun sai ya gabas ta yamma, ba zai bi abin da take nuhin ba. Kawai shi da ya yi karatu shi kenan. Tunda yanzu galiban mutane ma karatunsu ya dawo ne akan samun matsayi da samun kuɗi a karatun da samun ci gaba da samun aiki da takardu da waye-waye. Ba ma damu da menene muhimmancin karatun ba, menene ake nuhi. Za ka yi ne don ka san abu ya amfane ka, ka kuma wato amfana da shi, ka amfana da al'ummarka. Ko da baka samu takardu akan shi ba, ko baka samu shaida ba, ko baka samu aiki ba, kai dai ka san kayan ilimi kuma kana ƙoƙarin aiki da shi don ka tsira duniya da lahira. Ko boko ce ko Arabi, duk wanda ka kamanta abin da ya dace to zai taimaka maka a rayuwarka. Da haka rashin tarbiyya ba shine wato rashin tarbiyya ana samun shi ne a wasu wurare daban. Misali, kawai za ka koye shi ne a rariya ko ka koye shi a wasu al'umma, wasu ƙabilu can, amma karatu idan ka bi shi yadda ya kamata, ka yi aiki da shi, shine zai baka tarbiyya kuma zai baka wato rayuwa ta gari kenan. Sai ka zama mutum na gari, salihi, mai kirki, mai sana abin da shike yi, wanda za a ci amfanin shi a al'umma, uwayen shi su amfana da shi, al'umma ta amfana da shi, shi ma amfana da kanshi. Amma idan aka taso haka nan kara zube, to sai ka isko al'umma ta wahala, a ta ganin mashakil kawai da yanzu muna ganin shi a zahiri. Yau rashin tarbiyya ga al'umma, ana ta samun kashe-kashe, ana ta samun wato sace mutane, a sai da mutum, a yi kidnapping, a kashe mutane, a yi ta'addanci, a kai hari, duk ga sunan. Wannan duk tarbiyya ce ta lalace ma mutane har suka kai ba su da tausayi. Mutum bai jin tausan dan uwan shi musulmi, zai iya kashe wanda yake so, zai iya swace wanda yake so, zai abun da ya ga dama, ya manta da kowa da komai. Ba zai tuna ma cewa wannan abun ko ya cancanta a yi ko bai cancanta ba, wannan abun rashin tausayi ne, wannan abun Allah ya hana shi, duk ba a kawo wannan. Kawai mutane sun san abin da suke so suke yi a rayuwa. To wannan kaga shine illar da ake ciki yanzu. Al'umma suna fama da matsaloli na rayuwa da tashin hankali da ga dai suna abubuwa da mutane suke ganin shi. To wannan duk rashin tarbiyya kawo wannan, wanda a uwaye da kakanni ba a samu wannan ba. An samu natsuwa da kwanciyar hankali da taimakon juna da tausayin juna da son juna da zumunci da maƙwabtaka. Duk dai abubuwan da suka gabata sun gabata a wancan lokaci na uwaye da kakanni. Sai aka zo a zamani na yanzu wanda an zo ga wato mutanen ƙarshen zamani, mutane masu horarren kunne wanda ba su jin magana uwayensu, balle ma wani can daban. Za ka ga yanzu ɗiya ba sa jin magana uwayensu, balle a ce ƙane ya ji magana wan shi, ko a ce wani ya ji magana wani shi, ɗan makwabci ya ji magana makwabcin shi da sauransu. Ga sunan abubuwa sun lalace, komi ya zan yadda zama. To kaga rashin tarbiyya da sakacin uwaye na yanzu ba kawai na da ba da suke ba da kula wajen tarbiyya. Na yanzu kuma sun zama ga sunan wato ba su da wani tsari a kansu kansu, a karan kansu, balle ma su tsara wani. Yanzu wasu uwaye ma da kansu ba su da tarbiyya, balle su tarbiyyantar da ɗiyansu. Su da kansu ma ba su da tarbiyyar da za su zamna da al'umma a amfana da su, ba su da wata tarbiyyar da za a ƙaru da su, balle ɗiyansu su taso da ita su amfana da al'umma ko su amfana da kawunansu. To wannan dai illoli ne wanda muna ganin su a cikin al'umma yanzu suna faruwa a rayuwar da ake ciki, wanda kuma yana daga cikin abin da Annabi ya bayani na ƙarshen zamani zai faru. Duk wasu abubuwa da ake ganin su abubuwa ne na wato sun tabbata cewa ƙarshen zamani za su zo, kaza zai faru, kaza za shi faru, alamun ƙarshen zamani, alamun tashi alƙiyama kenan. Duk abubuwa ga suna alamomi ƙanana ƙanana sun bayyana, an fara ganin su tsawon lokaci, wanda kawai ba a gani ba mai mayan da ake gani da sun faru duniya za ta tashi, amma ƙanana mafi yawanci sun faru cikin al'umma. Komi gashi nan yana faruwa, babu wani wato sauƙi a ciki, sai dai du'a'i Allah kawo sauƙi, Allah kuma ya kare al'ummar musulmi, ya kare musulunci. Wannan shine ƙarshen darasin mu na yau insha Allah, a farkon mataki na tarbiyya, darasi na farko. Sai daga ba mu kawo sauran bayanai insha Allah lokaci zuwa bayan lokaci ko yadda muka bayani. Wannan dai bayani ya zo muku daga ɗan uwanku na musulunci Adamu Rabi'u Soja Suleiman Basare, dan asalin ƙasar Nijar da yake zaune a ƙasar Libya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.